Ba ta alaƙa da maulid. Sai sa ka ga tunda dama maulidi biɗa ce, Allah bai faɗi yadda za a yi ta ba, manzo Allah bai faɗi yadda za a yi ba, kowa hayaniyarsa yake, kowa iskancinsa yake yi, kowa iskancinsa yake yi a wurinsa. In kuma sun faɗa faɗin da manzo Allah ce in ranar maulidi ta zo me za a yi, gaya mini. Ina malam shehi, gaya mana in ranar maulidi ta zo ranar 11 ko 12, gaya mana me manzo Allah ce a yi. Sallah ya ce a yi raka'a 2 ko raka'a 10 ko raka'a 100. Salati ya ce a yi raka'a kaza saboda ranar aihuwansa ne sau kaza, ina ne ya faɗa? Sadaka ne za a yi, ina ne ya faɗa? Sada zumunci ne za a yi, a ina ne ya faɗa? Hailala za a yi, ina ne ya faɗa? Istighfari za a yi, ina ne ya faɗa? Gaya mana in ranar ta zo da manzo Allah ya ce a yi wani abu saboda ranar, gaya mana. Ko Allah ya ce in ranar maulidi ta zo ga abin da akwai, gaya mana. Ashe ya nuna maka maulidi aikin banza ne, ƙarya ne. In ba dan aikin banza ba ne, ƙarya ne, da Allah ya faɗi yadda za a yi. Hayaniya ce kawai. Da ya faɗa, da Allah ya faɗi yadda za a yi, da manzo Allah ya faɗa. Don daga cikin ibada akwai kaifiya, a nuna muku yadda za ku yi. Ai wata rana manzo Allah ya sallah, sai wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, ina son a gaya mun lokacin sallah. Sai manzo Allah ce masa, yayi shiru, ce komai ba. Ya sake ce, manzo Allah, ina so a gaya mun lokacin sallah. Sai ya shiru. Sai bayan kwana 3 sai ya ce, ina mai tambaya? Ya yi sallan asubahi a lokacin da duhu duhu da duhu. Sai ya ce, ina mai tambaya? Sai ya ce, gani. Ya ce, to wannan lokacin da muka yi shine lokacin sallah. Washe gari ma ya sake cewa, ai wanda ya tambaya din ya yi shi da fatsi fatsi. Sai ya ce, wannan shine lokacin sallah. Ashe kaga manzo Allah wahayi yake jira, an kuma masa wahayi kuma ya faɗa. Kaga hatta lokacin sallah ba a bari ba. Sai sa Allah ya ce, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah tana da lokaci, mu'mini bai bari ta fita. Sallah azhar an gaya mana yaushe take farawa, lokacin da rana ta yi zawali, kaga an faɗa. La'asar fa lokacin da inuwan komai ta yi daidai da tsayinsa. Magariba fa lokacin da rana ta faɗi. Isha'i fa lokacin da shafaki ya bata. Eh, haka ne. Asubahi fa lokacin da alfijir ya keto. Kaga Allah bai manta da lokutan sallah ba, ya faɗi lokutan su da kuma adadin rak'o'in da abin da ake karanta, duk manzo Allah ya bayani. To amma maulidi fa yaushe ne lokacin sa? Wannan 12 ma kirkira suka yi, babu tabbas wajen malaman tarihi cewa manzo Allah ya haife 12 ga watan Rabiul, wallahi babu. Yasa wasu suka ce ran 12, wasu suka ce ran 13, wasu ran 14, ran 15. Kai watan ma akwai kokonto a wajen yan Shi'a ma an haifi manzo Allah a Safar ne, ba Rabiul Awwal ba. Ba shi kenan ba. A wajen yan Shi'a, a malamanta, manzo Allah a Safar aka haife shi. To ina abin da ka kama? Watan an yi saɓani, ranan ma an yi saɓani, babu tabbas. Abin da ake da tabbas ɗaya ne, an haife shi ranar Litinin. Amma a wani wata ranar Litinin? Babu. A wace rana a ranar Litinin ɗin? Babu tabbas. Duk kame kame ne, wallahi duk kame kame ne. Littafan tarihi ne, wani ya ce ranar 11, wani ce 12, wani ce 13, wani ce 14, babu tabbas. To abin da babu tabbas shine kake zuwa kake ta mutane hayaniya. Yasa ce muku hayaniyar banza ce, hayaniya ce kawai ta yan biɗa, su rikita mutane saboda suna samun kuɗi a wurin, suna samun abinci. In lokacin maulidi ya zo, shehunai za su rubuta takarda zuwa wajen gwamna, ta mai girman gwamna, watan son manzo Allah ya zo, ka nuna farin cikin ka, ka kawo naka gudumawa. Shi ke kuma shi kuma gwamna da ke jahili ne, sai ce a kai musu tirelar shinkafa, shanu kaza, kuɗi kaza. Ko ba ka ba ne? A haka suke kenan. Saboda su 'yan siyasa da ke jahilai suna tsoron kada ce musu makiya manzon Allah, da haka da barin jiki. A yi magana kwamishinan kuɗi ko SSG ko wajen ya rubuta a kai musu. To wannan garaɓasar, billahi allazi la ba za ta bar shehunai su daina su bari maulidi ba. In sanata ne a gari, a jiha, wala sai sun rubuta masa takarda cewa to fa ga watan son manzon Allah yanzu. Sai sa ga wani sanata din ko wani gwamna sai ya suka a fiyo wata ma sai a rubuta maulidi a jiki, sai a je a taraba musu. Shi yana gani ya ibada ne. Ka taimaka ma shedan, ka taimaka ma biɗa da kuɗin al'umma. Har fiye wata suke da sunan maulidi, ba gane ba ne, saboda wai son manzon Allah. Saboda ai sun jahilai ne, ba san ya ake son manzon Allah ba. Ai son manzon Allah shine masa biyayya, ko ba shi ba ne? Iyaka son manzon Allah ki masa biyayya. Kai ko ubanka kake so, Dole kai masa biyayya. In ya ce ka yi, ka yi. In ya ce ka bari, ka bari. In ya ce ka yi, ka ƙi. Ya ce ka bari, ka bari. In ka ce kana son ubanka, kai maƙaryaci ne, ƙarya kake. Balle manzon Allah. In dai kana son manzon Allah, to manzon Allah ya ce a bi sunnansa, ya hana biɗa. Sai ka bar biɗa kai sunna, kana son manzon Allah kenan. Amma dan ka kwana kana ihun banza wajen maulidi, kana zaga gari, ka aikin banza, wuta zaka tafi. Wallahi wuta zaka tafi. Yawwa, dan ba shine son manzon Allah ba. Wannan ba gaskiya muke ga muku, ba wani ɓoyo ɓoyo, ba tare da shakkan ku ko tsoron ku ba, ba kuma ku tare da kwaɗayin wani abu a wurin ku ba. Wallahi aljanna muke so ku tafi. Yawa, son manzon Allah, law kana hubbuka sadiqan la'atatahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Inda son abin da wani ma ke faɗa ce son manzon, inda son da kake manzon Allah gaskiya ne, da ka masa da'a, da ka masa da'a. Domin wanda yake so yana bin wanda yake so. Kai matarka, wallahi matarka tace tana son ka, amma baka saka ce mata yi kaza ta yi ba, ta bar kaza ta bari, wallahi tallahi ƙarya take, ba ta son ka, yaudaran ka take yi. Amma in tana son ka, daga ka ce bari, ta ce Alhaji naji. O gane ba ne, o gane ba ne. Wannan ba logically nake gaya maka abin nan ko shine gaskiyar magana, practically wannan shine. Amma ka saba mun ka ce kana so na, kai tsakanin aboki da aboki ma, wallahi in kana son abokinka ba za ka riƙa yawan saba masa ba, abokinka ma tukunna, balle manzon Allah. Ya ce ka bar biɗa, ka ki bari. Ya ce kai sunna, ka ki. Ka zo wajen filin hayaniyar banza a baban gidansa ko ya kusa da ka ce kana son manzon Allah, ba ƙarya kake yi ba. Wandon ka har ƙasa, in gemu ne ka aske, duk wani saba manzon Allah ka riga ka aikata, kuma kana ce kana son sa. Salatin sa ma ka ki, ka ɗauki na wani ƙato, kuma duk kana son sa. Salatin manzo Allah ka ki, wanda aka ji a bakin sa ya ce wa sahabban sa qulu, ku ce da umurni, ka ki, ka ɗauki na wani ƙato, kuma kace kana son manzon Allah. Wallahi ƙarya kake yi. Kuma ka kiyaye haɗuwanka da Allah ran tashin kiyama, sai an tambaye ka. Wallahi sai an tambaye ka. Kuna ganin wasa ne nan, kuna zagin mu, kuna tsine mana, da ku ce gaban Allah za ku amsa. Wala da ku amsa, sai an muku tambaya ɗaya bayan ɗaya. Wannan katon wa ya ce ku bi shi? Wa ya aiko shi? Kun ga sunansa a Qur'ani? Kun ga sunansa a hadisi? Sai ka yi bayani. Yawwa, eh, saura ka je ka ce ai malaman mu ne suka ce mana waliyi ne, kaza kaza ne. Eh, to waliyi ne, wace ka bi waliyi? Duk da baka tsira ba. Wace na aiko maka da waliyi? In Allah ya ce maka na aiko maka da, kawo ayar da Allah ya ce aiko maka waliyi. Kawo ayar, kawo ayar da Allah ya ce aiko waliyi, ba za ka samu hujja. Ana yaudaran ku, ana batar da ku dan yaudara da batarwa. 49 kawai, yan 419 a addini suna cin kuɗin mutane bisa ƙarya da sunan ibada, ibadan da babu a Qur'ani, babu hadisi, mutanen kirki ma ba su aikata ta ba. Imam Malik yayi maulidi ne? Bai yi ba. Shafi'i yayi? Bai yi ba. Abu Hanifa yayi? Bai yi ba. Auza'i yayi? Bai yi ba. Laysi yayi? Bai yi ba. Duk mutanen kirki, Buhari yayi maulidi? Muslim yayi maulidi? Tirmizi yayi? Abu Dauda sun yi? Ibn Majah yayi? Nisa babu. Billahi alladhi la ilaha illa babu harafi ko ɗaya na maulidi ma cikin littafan su ba su kawo ba. Harafi ko ɗaya wanda yake magana kan maulidi, wallahi babu. Duk littafan da muke kafafa da su, sita sahahu, Buhari, Muslim, Tirmizi, Nisa'i, Abu, kai Imamu Malik ma a cikin waɗansa ba magana maulidi. Wanda kuke cewa ku ƴan malikiya ne, kuke dangana kanku da shi, me yasa kuke yin abin da bai yi ba? Ai kun ce ku kuna bin malikiya ne, me yasa Imam Malik bai yi magana maulidi ba, bai yi ba kuke yi in kuna bin san gaskiya ne? Me yasa? Duk littafin Imam Malik, malikiya ba magana maulidi a ciki, malikiya ma ba magana maulidi, me yasa kuke yi? Me yasa? Ku ba mu amsa. Oh, kun yadda a masaba ku bi Imamu Malik za ku je aljanna, amma a bidiyoyin ku ba za ku bi Imamu Malik ba ko? Kun je kun ɗauko ta ɗariƙa daban wanda Imamu Malik bai san ma mai ɗariƙar ba. Wannan wani shirka ne. Kuna Imamu Malik, kuna wancan. Wato hanyar da Imamu Malik ya bi ba za ta kai ku aljanna ba ko? To in ba za ta kai ku, me yasa ku ɗauko mazhabarsa? Me yasa har ku ya ce mu ƴan malikiya ne? Me yasa? Ku ba mu amsa tun daga nan duniya kafin ku je ku tarar da Imamu Malik a gaban Allah ya tuhume ku. Ƙararra Imam Malik ya ce Allah yana sama, amma waɗannan ƴan bidiya suka ce Allah yana ko ina, har kan kyalle yana nan. Ko ba ka ba ne? Abu Hanifa ya ce wanda aka tambaye shi ina Allah yake, ce bai sani bai ce wannan kafiri ne, don Allah ya ce yana sama. Ar-Rahmanu al-arshi stawa, ya ce aya ne ƙarara Allah ya ce yana sama. Mai risala wannan ta malikiya ta Abu Zaidi ya ce Allah yana sama da zatinsa, amma iliminsa yana ko ina. Wannan shine gaskiyar magana. Allah yana tare da mu a nan da iliminsa, amma da zatinsa yana ina? Yana kan al'arshi, don al'arshi a sama yake. Amma yan bidiya suka ce ma wanda ya ce Allah yana sama kafiri ne. Ai kaga tsiyarsu, sai su samu wanda yake kan nas, yake kan dare, su kafurta shi. Kaga wani faɗa ne faɗa addini, wallahi tallahi faɗa ne da addini.
Idan mutum ya doge akan abin da Qur'ani ya zo, su ce masa kafiri. In mutum ya yi musulunci irin na manzo Allah, su ce masa ba musulmi ba. Wallahi wannan faɗa ne da musulunci karara, domin duk wanda ya ce wanda bai maulidi ba ba musulmi ba ne, wallahi faɗa yake da manzon Allah, faɗa yake da musulunci. Ko gane ba ne? Wanda ya ce Allah yana sama, kace masa kafiri, wallahi faɗa ne da musulunci. Kuma ana so kar ka yadda da Qur'ani ne. Gashi yana rubuce, amma kar ka yadda da shi. Sai ka je wajen shehunan su maka fasara ta baɗini, ita ce kuma fasarar son zuciya. Ko ba ita ce fasarar son zuciya ba? Ilmul batini ita ce. Mutane na fa, ni fa na san su yadda san yunwan ciki na fa ne fa, na fa san su ba, na fa san su ba. Mutane wallahi ba ku san su ba, wallahi ba ku san su ba. Wallahi da yadda na san su kun san su haka, wallahi da kun sha mamakin su. Na bi su, na bi su, na bi su, na karanta littafan su, na ji maganganun su a bakin su. Haba malam, tun daga Misau shekara na 4, billahi alladhi la ilaha da su muka yi. Na je Bayero shekara na 3, wallahi da su muka yi. Na tafi Nijar shekara ta guda a wurin, wallahi da su muka yi. Ko gane ba ne? Har na je Madina da aboki dan dariƙa muka zauna da ni da shi, dan dariƙa kuma ya je jami'ar Islamiyya. Haba ma, na fa san su. Haba, na fa san su. Yau ko ɗinkin hula nake, shekara 20 na ɗinkin hula, ya kamata a sa cikin wanda suka iya ɗinkin hula a shekara 20. Ko ɗinkin hula nake kai, ko a ɗinkin hula na samu doctor, ya kamata a ce wannan eh ya san ɗinkin hula. Ko gane ba ne? Ko ɗinkin hula ta ma yawancin ku ba ku san su ba ne.
A yanzu inda riƙa kamar da ka faɗa ɗazu, ta ba mai ko'ina.
Suna ta mame ko ina.
Yanzu ba wani abun da
Ba abin da ya rage musu.
Riƙa tana nan sai maulidi.
Sai maulidi, wallahi haka ne. Kun ji abin da masa gire faɗa? Ai na faɗa ma da rana. Yanzu sunna tana ƙoƙarin mamaye ko ina a Najeriya da ma duniya. To yanzu abin da ya rage musu ga baki ɗaya makama ya da samu su jawo matasa, su jawo mata, su jawo 'yan iska gare su, shine maulidi. Maulidi, saboda haka da ka iskancin ka ka cashe da sunan ibada ne, kama kaga akwai daɗi, ka cashe ka more, kuma ce za baka lada. To irin wani abin da ya samu da shi'a kenan. Shi'a da ta ga cewa ba a shiganta, ba a karɓanta, su ma suka koma suka fake da menene? Mutu'a. Mutu'a, ka ji daɗinka, ka hole, kuma ibada ce. Kaga duk mai son zuciya za a ja shi, duk mai son zuciya za a ja shi. To wallahi yan ɗariƙa yanzu babban abin da rage sufaye wallahi maulidi ne. Sai sa ce muku sharrin maulidi ta bi kowace bid'a sharri a wani, don ita suka fake. Kuma a shekara guda gaba ɗaya ɗin nan ba abin da zaka ji suke ta harruƙi sai maulidi in ya zo. Amma maulidi ya wuce ka ji shuru, kaman ba sa nan, kaman ba sa nan. A lokacin ba a samun kuɗi, ko gane ba ne? Amma daga ya zo to kasuwar su ta zo, za a fara rubuce-rubuce, ana shehunan suna aika 'ya'yansu. Ya ce maka dan shehi wani ne ya zo. Aka zo sai a ce masa ranka dai ga takarda. Shi kuma daga ya buɗe ya gani, daga wajen shehi ne, ai ya tafi. A dabi kuɗin al'umma a basu, kuɗin al'umma ake ɗiba ake basu, ko ba kuɗin mu ne ake basu? A kashe kuɗin mu akan biɗa, a kashe kuɗin mu akan tsiya, ko ba haka ba ne? Ran tashin kiyama za a dawo mana da shi, wallahi za a dawo mana da shi. Dan wallahi ba mu yafe ba, wallahi tallahi duk kuɗin mu da aka ɗiba aka raya wata biɗa da shi, Allah muna shaida maka ba mu yafe ba. Allah ka shaida ba mu yafe ba, wallahi tallahi ba mu yafe ba. Duk biɗa kuɗin mu da aka ɗiba aka raya wani addinin da manzo Allah bai zo da shi.